Nema yayin da ya yi mun nisa, idanuwa na sun makance, zani ɗaukansa. Tun da kin zo gare ni, to ba ni ƙara sa'insa. Ilahu kare ni, karki shigo cikin tunanina. Tun da kin sawa zuciya ta wuta tana ƙuna, ke tunanin ki rayuwa za ta sake yau suna. Ba za na dawo ba har abada gare ki, ni ba zan amsa ba. Na riƙe sanki, zuciya ta kamar bata kai ba, sabida yarda ki sani ba haɗarin da ban gaba. Idan na zo gunki sai ki sanya na an cikin ɗan ba, ki bari ni can baya sai ki je gun waɗanda ban kai ba. Ya kan kina yi zubar hawaye gare ki na tuba, ki kai watsi da ni yayin da ban yi aune ba. A yanzu soyayya ki sani ba za na dawo ba. Tuna can ba aiki kikan sana a cikin kunci, zuciya ta ta yi bugawa na kasa yin barci. Akan idanuna kika cire na a cikin zuciya. Idan na zo gunki sai ki ce mini na da gaggawa, idan ko ban zo ba sai ki kiran ki ce kina kewa. Abin da ke ranki so kike kin mayar da ni gawa. A yanzu na gano har abada ba za na dawo ba. Ya zuciya ta na sa a rai za ki sani jin daɗi, ashe tunani nake na banza ina ta yin kauɗi. Abin da ke ranki so kike duniyar ki ta yi faɗi, ashe kina so ki more ganga ki sa ta yin kuka. Dukan muradan ki sun cike kin mayar da ni jinka. Ki kai mun alƙawar ki kan sani a cikin garka. Ki gane zance na soyayya da ke ba zan yi ba. Kar ki manta a baya ki kika ɗauki alwashi, abin da ke ranki so kike yi na daina numfashi. Zuciya ta tana ta ƙona kama da garwashi. Ki a tunanin ke ban san yadda kika dosa ba. Ki jani kan tsauni ki turi ba za na faɗo ba. Rijiyar da ki kai rufewa ba za na rubuta ba. Ilahu ne mun sa kai a gare ni kin dawo ban so ba. Ban so ba.